Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Kamar yadda kuka sani, channel ce take kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa. To kai tsaye ma mun zo muku da wani application wanda zai matuƙar ƙayatar da ku ga dukkanin wanda yake amfani da social media, wanda na tabbata tun a kallon title na bidiyon da kai ka san ina bidiyon ya nufa. Ok, to kai tsaye sunana Jabir Umar Adam nake tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗin tamu. Kafin mu fara bidiyon, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawowa a cikin wannan channel ɗin tamu. Kai tsaye mu fara bidiyon. A kamar yadda kuka sani, mukan yi amfani da social media ne wajen yada abubuwa da suka shafi abubuwa da dama na rayuwa da dai abubuwa makamantan haka. To kai tsaye mukan samu damar yin post ne, ko in ce mukan yi post ne domin neman abubuwa da suka shafi abubuwa kamar haka. Na farko, mukan yi post ne domin samun followers, ko kuma domin samun like, ko kuma comment akan wannan abin da muke dorawa, ko kuma mu sanar da mutane wani abu da ya shafi wannan abin da muka yi posting a kansa. To kawai kai tsaye mukan yi amfani kuma wajen buɗe feji domin a gina fejin ya zama na cewa mutane da yawa suna shiga cikin fejin, suna yin like, suna yin follow, sannan suna yin comment game da wannan posting da ake. To ta yaya za mu gina wannan fejin namu ko kuma profile ɗin da muke da shi a social media? To kai tsaye zan sa muku link ɗin wata playlist da muka yi bayani akan sirrin social media. Zan sa muku link ɗin playlist ɗin a cikin wannan description na wannan bidiyon domin ka je ka kalla ka ga sirrukan da ake iya amfani da su. To kawai kai tsaye za mu yi amfani da wannan application ɗin mai suna Followers Booster. Followers Booster application ne da zai baka dama ka yi amfani da shi wajen samun hashtag ko kuma abubuwa da suke trending a faɗin duniya, wanda tun a ranar da ake amfani da shi, ko in ce ranar da kake buƙata, ko in ce kwanan watan, akwai abin da suke fi trending, ko in ce abubuwan da suka fi trending a faɗin duniya, wanda zai baka dama kai kwafi ɗinsu wajen yin amfani da su a cikin posting ɗinka. Ku gane wa idon ku ta hanyar buɗe application ɗin da na yi kamar haka. Da farko za mu jira shi ya buɗe kamar haka da kuke gani. Daga nan sai mu ɗan jira shi, bayan splash screen ya wuce zai kai mu zuwa cikin application ɗin. To anan sai mu taɓa continue, sai mu ƙara taɓa continue, anan ma sai mu ƙara taɓa continue. Bayan mu taɓa continue zai ba mu wannan fuska kamar haka, sai mu ce o'o, sai mu katse kamar haka. Muna taɓa kansu zai ba mu wannan fuska wacce ita ce fuska ta asali ta cikin wato wannan application ɗin. Wadda idan muka duba nan kamar haka, za ku ga dukkanin wasu account da ake amfani da su a Najeriya, ko in ce a social media gaba ɗaya. Akwai Facebook, akwai Twitter, akwai TikTok, akwai Instagram, akwai YouTube, sannan kuma akwai menene ne, gashi nan dai kamar haka. To yanzu ta yaya za mu gane wanne irin wato hashtag ne yake trending a faɗin duniya? Abin da za mu yi shine sai mu zo wajen da aka sanya tools a daidai nan wajen. Muna taɓawa kamar haka, a nan zai bamu wannan fuska kamar haka da kuke gani. Sai mu taho nan wajen kamar haka, sai mu taɓa social less hashtag calendar, sai mu taɓa kamar haka. Muna taɓawa, idan kuka duba yau muna 10 ga watan Nuwamba. To kawai kai tsaye gashi nan, nan kwanakin watan ne kamar haka, ga wanda suka fi trending a yau 9 kenan ga wata, ko in ce yau 10 ga wata ne ko. To kai tsaye misali sai mu zo wajen da aka sanya 10 ga wata. To kai tsaye gashi nan dukkanin wani hashtag da yake trending a faɗin duniya a yau kenan zai kawo mana shi a daidai wannan lokaci. Daga nan sai kai kwafi ɗinsa ka je kai amfani da shi a posting ɗin da za ka yi a Instagram ko YouTube ko kuma wani account makamancin haka domin ka samu followers da kuma like kamar haka.
Ok, yanzu haka za ku ga gashi nan duka ya kawo mana dukkan wasu hashtag da suke trending a faɗin duniya. Yanzu idan muka duba za ku ga gashi nan, kawai sai dai mu kwafi ɗin su ta hanyar taɓa nan wajen kamar haka. A bidiyon da ya gabata, ko in ce a playlist ɗin da muku magana cewa akwai playlist da muka yi bidiyo shine sirrin social media. A ciki za nuna muku yadda ake sanya hashtag a cikin post domin a samu followers da kuma like. Idan muka koma baya misali kamar haka, akwai bangarori da yawa, sai dai ka zaɓo dukkanin wanda kake buƙata. Yanzu misali idan muka zo nan ɓangaren da za ka yi searching, misali sai na rubuta labari na kamar haka. Ok, to kai tsaye ina rubuta labari na sai in taɓa wajen da aka sanya check generate, quick generate. To ina taɓawa kamar haka, anan zai searching kamar haka da kuke gani, zai kawo min dukkanin wasu hashtag da suka shafi labari na, wanda daga bisani sai na copy ɗin su in kai su zuwa cikin post ɗin da nake buƙata. Wannan zai baka dama ka samu followers da yawa a cikin shafinka domin samun yawan like ko kuma wani abu makamancin haka. Ok, waɗannan su ne dukkanin wasu hashtag da suka shafi labari na. Zan iya yin copy ɗin su kamar yadda na faɗa muku a cikin playlist ɗin, na nuna muku yadda za ka yi pasting na wato ainihin hashtag domin ka samu followers a cikin wato pejin ka.
Da haka kowane chatting da kuka gani, za ku iya zuwa ku yi checking ɗinsa, ku zaɓi abin da kuke bukata. Da ku samu link ɗin, ko in ce za ku samu application ɗin ajiye a cikin channel ɗin mu ta Telegram. Da haka zan samu ku link ɗin channel ɗin tamu ta Telegram ɗin kenan. Sai ka je ka sauke wannan application ɗin domin gina fejin ka da ya shafi social media, ka dinga samun mutane da yawa a cikin sauƙi. Ok, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.